Daga ina?
Daga gida nake, na ce bara yanzu gurin ki.
A me ka zo?
Keke NAPEP na zo mana.
Naka ko na haya?
Na haya dai.
A ina ka sani?
A makaranta ne, lokacin na je ziyara kina NCE gurin wani malami, a nan ne na ganki.
Dalla malam dakata. Me jaki
Allah ya taimake ki.
Ya kamata ka ringa sanin irin mutanen da za su ringa shigowa cikin gidan nan kamun ka bar su shigo. Kana ji na ko?
To, ai ya haƙuri hajiya. Na ɗauka ma masinjan Alhaji ne ya turo daga ofis. A kai waje. Kai waje aka ce. Da kawai. Kawai da mutane da kare. Wallahi sai haɗa kai ɗan sandan kare. Mu je. Kawai. A yi waje.
Wai me ke faruwa? Na ga fuskanki duk a ɗaure kamar wanda aka yi ma aikin mutuwa.
Mama, wani ne ya zo guri na duk aka karkata, wai ni yake so ya aura?
Wai ke ni sai ba, me ke damun ki ne kike aikata abubuwa kamar wanda aljanu suka shafa?
Mama, mene?
Ko me ma? Wai ke baki shirya aure ba ne? Babu wanda ya isa ya zo gurinki? Ki saurare shi? Sai ki dawo kina cika kina batsewa?
Mama, ba wai ban shirya aure ba ne, wanda ya dace da ni nake jira.
Sai yaushe za ki samu?
Sai ranar da Allah ya kawo shi.
Eh?
Assalamu alaikum. Daddy.
Alaikum salam.
I'm back.
Ya. Ya welcome. Ya kai.
Alhaji, ga ta nan sai kai mata faɗa. Domin duk maganar da gaya ma yarinyar nan ba ta saurara na. Kila za ta ji naka.
Kai ni har yanzu ba ki faɗi wani tartibin laifi da ce ga laifin da ta yi a yi mata faɗa a kansa ba.
Watan na lura Alhaji kai kake ɗaure ma yarinyar nan gindi. A matsayinta na mace, in ba ta sauka daga wannan turban ba, ta yaya za ta yi ta samu miji har ta yi aure?
To shi kenan kuma kowane ɗan kace kaura kike so zai aure ta? Eh?
To haka kace? Shike.
Gaskiya Umma ki daina min haka. Yanzu da a ce Abba ba shi da kuɗi ai ba za mu zauna cikin kwanciyar hankali da walwala da muke ciki da jin daɗi ba. Kawai ki bari in samu miji mai kuɗi da zai kula da ni da 'ya'yana.
Eh?
Mama.
Na'am.
Zan je.
In kin je ki faɗa mata ina gaishe ta.
To.
Kuma dan Allah kar ki daɗe. Kin san babanki baya buƙatar haka.
Abin da ya kai ni shi zan isa. In dawo.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Rage ne. Allah ya taimake ki.
Yawa, sannu ba.
Yawa. Wani baƙo ne ya zo neman ki. Tun ɗazu. Kuma daga ganin alamunsa dogon zango yo. Eh.
Me yasa bai kira ni ba?
Ai, lambar da na bashi idan ya kira ki ba ta tafiya.
Ok, to ina ga lambar da na canza ne shi yasa.
Eh, babu mamaki. Allah ya taimake ki. Ƙara miki lafiya.
Ba damuwa, zan yi mishi aure.
To shi kenan kenan. A buɗe ƙofa kenan.
A buɗe.
Kaga wannan matsiya ce yarinyar ta zo ta wuce ko sallama ba ta wa mutane.
Wai kai me yasa kake da sa ido ne haka dan Allah? Dole ne in za ta wuce sai ta mana sallama?
Ko dai tana baka wani abu ne ban sani ba.
Ba maganan duba wani abu ba ne. Ba lallai ba ne mace ce ba.
Salamu alaikum. A'a, wa alaikum assalam. Dole ke dariya ai. Kar ki ɗauka zan kalla wannan dariyar naki a matsayin karramawa.
Ke haƙuri. Da zan iya riƙe kaina da na hana kaina wannan dariyar da nake.
Saboda ba ki yarda da kanki ba?
Me kike nufi? Kina nufin ban san kaina ba kenan?
Ai kin ci sa'a ba ki wuce minti 2 ba, da kin wuce minti 3. Da ba za ki ganna a nan ba dan ba zan iya jiran minti 3 ba.
Saboda rashin mutunci?
Saboda haka na koya abin ki dai.
Wai ke me yasa baki da mantuwa ne? Yanzu daga ina kike?
Ma'ana ba zan iya takakkiya in zo in ganki ba?
Na san dai duk yanda aka yi daga unguwa kike kika ƙara suna.
Duk inda na biya ma ba inda za ki iya zuwa ba ne, malama.
Ina kenan?
Na zaga da iyayen su mama ne.
Kin ji ai, ba za ki rabu da wannan wahalallen matsiyacin talakan ba.
Kin kalli haka a matsayin laifi?
Laifi ne mana, in dai har za ki soyayya da talaka wahalalle matsiyaci.
Ba za ki gane ba. Soyayya ba arziki ba ce ba. Soyayya ba rayuwa ba ce da take tafiya a ƙarƙashin arziki ko kuma ɗaukaka ba.
Ai a kansa komai za ki iya faɗa.
Ai shi yasa nake so ki kasance tare da ita a matsayin ƙawa. Domin kullum fata nake ki kasance tare da ita. Saboda ki fahimci maganar da nake ko da shi.
Mama, ba za ku gane ba. Ita dama Sadiya wahalalliya ce, kullum ita take ɗawainiya da shi. Tashi mu shiga ciki.
Kina da matsala wallahi.
Yaro yaro ne. A hankali za ki gane.
Kin ga hutawa zan yi, na gaji. Wa an tambaye ki mana.
Me kike so ki sani?
Dukkan maza ne ba ta so?
Sai ka ce wanda aljanu suka shafa?
To wani irin kalar namiji kike so?
Ba ruwana da fari, siffa, mai kyau ko mara kyau.
Sai wani irin kala?
Ya kusan zuwa rayuwata. Ki bari idan lokaci ya zo, zan nuna miki.
Za kuma ki tabbatar da duk abin da nake faɗa miki.
Waye wannan? Me yake nufi? Muna na kira shi. Sai dai gashi lambar shi ma ba lambar Najeriya ba ne ba. Lambar kuma a kashe. Ba ta shiga. Hello?
Da fatan ban yi laifi ba, da fatan baki tunanin na yi haka da gangan ba ne.
Wane ne kai? Kuma daga ina kake?
Sunana Kamal, kuma ina kiran ki ne daga Misira. A halin yanzu ina kan hanyar dawowa ta ƙasa Najeriya. Da fatan ban yi laifi ba.
Ka yi laifi, kamun na fahimci abin da kake nufi. Amma tun da na gane cewa ba ni ka turawa ba, kuma ni ba namiji ba ne.
Ga dukkanin alamu, tarayya ta da ke ba za ta zo da damuwa ba.
Na kasa ganewa.
Ina nufin alamu sun nuna kina da ƙwaƙwalwa da kuma fahimta.
Kada ka niƙo min zigar da za ta yi yawa.
Ban san ki ba, ba ki san ni ba. Ya kamata ki yarda da abin da nake ƙoƙarin fahimtar da ke.
Yanzu me kake so?
Idan babu laifi, ina so ki bani dama mu rinƙa gaisawa.
Idan haka ba zai zama takura da uzurinka ba, to na baka.
To na gode. Anjima zan shigo Najeriya. Da zarar na shigo zan kira ki da namba ta ta gida.
Baka da damuwa. Wannan wane ne shi? Maganganunsa ma kawai daban yake.
Wai ke me ya ja hankalinki ne a cikin maganganun shi?
Ba za ki gane ba. Ba za ki gane abin da nake nufi ba.
Saboda ba na ganewa ko a makaranta ko?
Ban ce haka ba. Gayan ne. Muryarsa ta nuna alamun daɗi da kuma gatan da ke ciki.
Kin san me?
Mamaki za ki ci kawai na baki na sani.
To mu dai muna nan za mu zuba ido mun ga ko shi wane ne kuma da me ya zo.
Ka bari a sa masa ruwa.
Wace irin sallama ake maka?
Wataƙila kin zare ni daga cikin addininki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dole ki mun rawan muryarki. Ashe murya ta yi kamar ta Larabawa ce. Muryar da ke a tashi shi take. Dukkan ɗan namijin da zai je neman muryarki dole hankalinsa ya tashi.
Ban fahimta ba.
Tabbas na tabbata ke daban ce idan aka ce an tara taron dangin kyawawa.
Dama ka zo ka turke ni ne, kai ta yabo na kamar an aiko ka?
Idan aiko ni aka yi, wanda ya aiko ni ya kyauta mu saboda ya aiko ni wurin kyakkyawa mai lallausan murya mai kuma daɗin kaɗa. Kin ga ko ya yi dace.
Kalamanka sun yi kama da kalmar da za ta iya hana bacci.
Kin ga kenan sai ki bani kuɗi ko?
Me kake so?
Ina so ki yawata da ni cikin garin ku saboda in ga gari in gane yadda garin yake. Bisa dukkan alamu mun baki da su, ko?
Rashin sani ne kawai. Amma da ka sani za ka san na fi kowa ba da labari da surutu.
Amma me yasa kika ɓoye min ko kuma ba kya son in san cewa ke mai surutu ce?
Kar ka damu, zan baka labari har sai ka gudu.
Ah, haka ne, amma baki tunanin cewa zan sace ki ba?
Saboda a dukkan alamun ka ya nuna ba haka kake ba, kuma duk wanda ya ganka ya san kai mai kuɗi ne.
Haka ne.
Amma ina mamakin yadda mutane ke yawan haɗa baki suke nuna faɗin irin halayya ta.
Ai saboda sun san gaskiya ne kuma haka ne.
Sunana Kamal, kamar yadda na faɗa miki, ina dukkanin harkokina a Cairo da gida dai da abubuwan da ya kamata a can. Sai dai har yanzu baki faɗa min sunanki ba.
Ban san me zan ce maka ba.
Ki ce ba ki gode ba.
Idan na ce ban gode ba, ai na nuna butulci kuma ban nuna muradin sake ganin ka ba.
Amma da alamu idanuwanki sun nuna suna buƙatar sake gani.
Idan na faɗa, na ɓata bakina. Ina son ganin ka tamkar yadda jariri yake so ya kasance da mahaifiyarsa. Ina son ganin ka tamkar fitar numfashi.
Na samu kaina a cikin rayuwarki a lokacin da zuciyata take cike da buƙatar haka. Kin shigo raina a lokacin da zuciyata take cike da kishin buƙatar haka.
Na gode.
Yaushe zan ƙara dawowa?
Yanzu.
Wala ya kamata in koma saboda tun da na dawo ban bari kowa ya ganni ba. Ke na fara zuwa ne tozali da ita. Saboda haka zan koma su ganin in ya so daga baya sai in dawo.
Sunana Zainab. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama, ya naga kina mamaki.
Idan akwai abin da ya fi mamaki ma gab nake da yin haka.
Mama, wannan ita ce rayuwar da na daɗe ina jira. Don ba na son in ji warin talaka a kusa da ni don kan na sha wuya.
Yanzu wannan abin alfahari ne har kike magana akan shi haka?
Mama, wannan ba kwaɗayi ba ne ba saboda a gidan da na taso ba gidan talakawa ba ne ba. Wannan ba za a kira shi kwaɗayi ba. Ki kwantar da hankalinki mama, duk wanda na aura ya san ba daga gidan talakawa na fito ba.
Amma ina jiya miki tsoron wannan rayuwar da kika samu ba mu kanki. Amma ki ba haka.
Baba ne kawai ya fahimce ni. Maganar ka Kamal tamkar allura take ga ra'ayina. Ra'ayina ba don na cutar da wani ba ne ko wata. Ina son ka Kamal. Ba na son rayuwa da talaka. Ina son rayuwa da mai kuɗi. Ban sani ba sai nan gaba mahaifiyata za ta fahimce ni. Sai wata rana za ki gane abin da nake nufi. Hello?
Baki bacci ba?
Tunanin mafarkinka nake yi sai ga shi ka kira.
Ina son na faɗa miki ba zan samu zuwa ba kamar yadda muka yi da ke yau.
Saboda baka son ka ganni ko?
Ba haka ba ne.
Idan ba haka ba wani uzuri ka ƙirƙira da zai hana ni damuwa a yau?
Zan je Beijing ne. Akwai wasu wayoyi da muka ba da samfur za a yi mana, sai aka samu matsala. To shi yasa zan hanzarta in je domin magance matsalar.
Wace ƙasar ce ta ɗauke min kai da sassafe bayan ko ƙoshi da ganin ka ma ban yi ba?
Wata tafiyar gaggawa ce ta kama ni, yanzu haka ina airport har da ba zan kira ki ba.
Shi kenan, ai tafiyar ci gaba ne. Ina marhaba da tafiyar. Ni ba zan hana ka tafiya ba. Amma ji nake kamar kar ka tafi. Sai an ɗaura mana aure.
Ah, ina za ki je haka a gurguje kamar wanda za ki je an so rahama?
Mama, Kamal ne ya zo. Ya dawo daga China ne.
Ikon Allah, wannan Kamal ɗin ana son shi sosai da haka. Ha!
Ki kai ni kamfanin da sai ƙaro miki kyau. Ni ma su ɗan taɓa ni ko yaya kila in gano.
Da dukkan alamu da zolaya ka dawo.
Ba da zolaya na dawo ba. Gaskiya nake faɗa miki. Saboda idan har baki da magana da nake miki ba, ina ganin zan koma in samu baƙin gawayi, in fenta jikina in zama baƙi ƙirin.
Ba baƙin ƙirin ba, ko jajawur za ka koma, ai wannan kyan ba zai taɓa barin ka ba.
To kin ga kuma yanzu ke ce kika zo da zolayar.
Ai ba zolaya ba ne, gaskiya na faɗa.
Akwai wata muhimmiyar magana da na zo nake so mai da ke, amma idan kin bani dama.
Duk daman da kake so in baka na baka, don ka cancanta in baka.
Ina so in ga mahaifinki.
Ba ma na jin me suke cewa.
Ke da sai bakin samu matsala wallahi.
Na yadda akan Kamal in samu matsala. Kina ganin idan ya je gurin mahaifina da maganar aure, zai lamunce mishi ya aure ni?
Wai ke yanzu ina ruwanki da abin da ake tattaunawa? Ki zo ki zauna ki natsu ki in aka gama za a zo a gaya miki abin da ake yi.
Kina ganin Kamal zai aure ni kuwa?
Ban sani ba sai abin da aka shigo aka gaya mana wannan.
To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan al'amari, kuma a gaskiya na yaba muku, na jinjina muku, ba don komai ba irin yanayi da sigar da kuka ainihin bullo da zance na maganar aure, ma'ana irin hanya da addinin musulunci ma aka yi, saboda ko musulunci irin hanyar da ya tanada kenan Idan za a nemi aure. Ko ba haka ba ne?
Ai ni da Alhaji ban yi tunanin yara matasa masu kuɗi za su irin wannan tunanin ba. Na ɗauka sai rayuwar Turawa ne kawai suka sani. Sai gashi nan na ga kuma rayuwarsu ba irin na Turai ba ne.
Ai ba ki zan ba duka aka tare aka zama ɗaya ba.
Haka ne.
Eh.
Gaskiya ne. Da yake ai ba a tarin gabaki ɗaya an zama ɗaya ba Hajiya. Duk da dai wa'incan marasa kirkin sun ɗan fi yawa, amma dai ana samun waɗanda suke da ra'ayi irin namu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka dai gaskiya ne. Kun san ba a tare duka an zama ɗaya ba. Kuma mu muna nema ga Allah, muna nema gare ku. Kuma mu a san ma ba mu san abin ya ɗauki dogon lokaci.
Gaskiya ne. Ko wallahi abokin naka ne fara. Allahu akbar. A'a, to wannan abu yayi daɗi. Ko ba haka ba ne? Ga su yaran kuma wallahi kowanne a can a can da fararsa. To, sai dai muna roƙon wani arziki guda ɗaya. Za a ɗan ba mu dama mu ma mu tattauna da ita yarinya abin da muka yi. To insha Allah za ta sanar da ku.
To alhamdulillah.
Haka yayi?
Ana ya yayi.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah. To na gode.
Mu za mu zo mu tafi.
Allah, to a ban ku yi haƙuri. Ku ji an kin gani ko? Allah ku yi haƙuri. Na ga sako yarinya ta kawo kuɗi ta ce da kun ci kace a kawo a ko da kuɗi. To ni na gode. Na gode. Na gode. Na gode. Na gode.
Ku huta lafiya.
Eh, to Allah ya sa Allah.
Wa alaikum salam. Mama. Mama faɗa min.
Ni Hajiya, ‘ya'yan zamani. To sun tattauna auren keke nema.
Aure na.
To ko ba kya son a bashi wannan amsan ne?
Ina so.
Kai, yaran nan.
Amarsu ta ango za mu sha biki. A'a, hankalinki ya kwanta.
Ya kwanta.
Na sani ai.
Ana kallo guda da ganin ki masoyiya, soyayya tambari a birnin zuciya. A'a a'a.
Nai kallo guda da ganin ka masoyina, soyayya tambari a birnin zuciya. A'a a'a.
Kin alkawari cika shi hakan ne fari, duk mai hankali bai kyarar ɗan almajiri. Kowane ɗan adam Allah ya sa masa nazari, a tafin hannu kowa an masa tambari. Kallo guda na yi miki, kin ka ja ni zuwa cikin gidanki masoyiya, masoyiya.
Zamani riga ake
To ya gida ya miki?
Gaskiya gidan ya yi kyau sosai, sai dai kai nake ji.
Da ya miki ai babu wani damuwa. To babu wani damuwa. Za mu zauna na ɗan wani lokaci kaɗan dai ma na kafin manyan kuɗaɗe su.
Haka ma yayi. Tun da ka shigo rayuwata, na zama daban. Tun da ka shigo duniyata, ka mai da ni ta musamman. Ban san me zan saka maka da shi ba.
Ina so ki yarda da ni. Ina so ki amince da ni. Ki yarda cewa duk abin da na yi miki, na yi ne don ina ƙaunar ki.
Wallahi na yarda da kai. Na san duk abin da kai mun kayi min ne don kana so na kuma na amince da kai.
Haka ne. Zan turo gidanku.
Za ka aure ni?
Ƙwarai kuwa. Ina so ki sanar da iyayenki cewa za su yi baƙi zuwa gobe. Sannan duk abin da za a yi, ba na so ya wuce nan da sati 2. An gama ku. Ai ina ganin ya miki ke ma ko?
Me ka ce?
Bayan na fito daga gidanku, wallahi wata tafiya ce ta ɗan kama ni, kuma harka ce mai matuƙar muhimmanci. Wataƙila ma in fi Dangote kuɗi.
Tafiyar kuɗi ce?
Ƙwarai da gaske, kin kusa ki zama abar kwatance a duniya wacce sai dai ta ba da ba dai a bata ba.
Kana sa ni ina jina a can ƙololuwa. Kana sa ni ina jina a can sama.
A'a, idan akwai inda ya fi sama a tunaninki, to ki je, saboda wannan harkar ba ƙaramin abu ba ne, kuma ina ji a raina idan ma ban fi Dangote kuɗi ba, to lallai sai kin zama abar kwatancen da na faɗa miki. Yanzu zan ɗan ƙarasa ofis saboda in ji yadda tafiyar za ta kasance.
To shi kenan. Allah ya sa a yi shi a sa'a.
Ma ki shirya sai in zo mu je mu yi hutun ko?
Sai ka fara shirin tafiya tun karo.
Ƙwarai mako, bikin da duniya zai tafi shi, bikin da za a sha mamaki. Sannan kuma masu sa ido za su ji kunya.
Kin san ban taɓa ganin mai ruwan ido da ya tsira ba irin ki?
Ai ba ruwan ido nake yi ba. Gaskiya ne.
To kin ga zan fara sanarwa a group ɗinmu na WhatsApp. Duk wani chat da muke da friends ɗin mu zan gaya musu. Ke zan ma kira su kowa a waya in gaya masa ce a fara shirin biki ya gabato.
Shi kenan. An jima kaɗan ma za mu fita ni da Kamal.
Kai, ku dai ba kwa san gani na kuka je ku.
Za mu fita yawon mana.
A dawo lafiya, kin gani dai na tafi.
Shi kenan, bye bye.
Sai mun yi waya.
Ya lafiya?
Mama, Kamal ne.
Kamal me ya samu Kamal ɗin?
Kamal ne, matsala ce ta kama shi wanda dole sai ya bar ƙasar. Yanzu haka yana kan shirin barin ƙasar.
To ya magana auren naku?
Mama, ina Abba?
Ina cikin ɗaki amma yanzu zai fito.
Alaikum salam. Sai ya aka yi?
Dadi, akwai matsala.
Matsala. Menene matsalar?
Kamal ne yake so yi magana da kai.
Kwantar da hankalinki. Eh? Ba wata matsala insha Allah.
Dadi bai taɓa ce min akwai matsala ba fa.
Ba komai, ba komai. Duk abin da zai faru na san ba wata matsala ba ce. Eh? To gashi. Dan ba na guri za mu dan gana da shi. Jiki, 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 jiki. Hello?
Matsala ce ta faru.
Ya ke ciki ne Alhaji?
Akwai matsala.
Matsala? Wace irin matsala?
Na shiga uku.
Babba kuwa.
Matsala ce ta faru. Wannan zuwan na yi amfani da kuɗi masu yawa a account ɗina. Matsalar BVN ɗina ita ce ta sa dole duk kuɗin da na ɗiba a account ɗina sai an sani.
To har yanzu dai baka yi specifying matsalar ba, ban san wacce, har yanzu ban ji inda matsalar take ba. Ka dai ce matsala.
Matsalolin ina ganin kamar aurenmu zai iya ɗagawa nan da wata 6 maimakon sati 2n da muka so. Na riga na sanar da abokai da mutane daga ƙasa daban-daban. Shi ne matsala ta farko.
Haba, haba Kamal. To, subhanallah. Yanzu to baka ganin kuma za mu zama kamar mutane kamar dai irin masu magana biyu, ba mu rashin cika alkawari, mun riga mun sanar da kowa da kowa saboda Allah.
To EFCC ne suka riƙe account ɗina. Ba na tsammanin kuma zai warware idan ba na kawo dukkan hujjojin da suke buƙata ba daga can Misira. So don haka yanzu na tunkari Misira ne don warware komai. Idan akwai kuɗi a hannunka, ka biya komai da komai, ka biya duk gidan da ka gaya maka ko nawa ne. Sannan akwati ina so a yi shi yadda ya kamata, da kuɗin aure da sauransu. Aƙalla dai idan zan samu miliyan 5 duk a kashe su a wannan ɓangaren ina so. Sannan ka tura min miliyan 5, 10 kenan. Zan yi wasu siyayya a can. Komai na warwarewa, akwai alƙawarin kuɗaɗen da zan baka kai ma na musamman.
Abu ne mai daɗi Alhaji idan zai yi. Ko ya ka gani?
Abba, ka biya mishi, na san Kamal zai iya yin komai.
To, ni a zahirin gaskiya na riga na gama yanke hukunci.
Wani hukunci ka yanke?
To hakikanin gaskiya kuɗin da suke wuri na gaskiya ba za su kai ba. A muddin ina son a yi abin nan, dole sai na ranci kuɗi a wajen Alhaji Habibu.
To Abba, ka ara mana.
Na riga na ranta, har ma na ji alaƙarsa. Saboda haka ina ganin za a ci gaba da tsari kamar yadda aka biyo da shi, insha Allah za a yi abin nan ba za a fasa ba. Ki gaya wa duk wanda ya dace, ki gaya masa.
Abba, na gode sosai. Sannan ni ma kuɗin da yake hannuna zan siya kayan kicin da su da kuma sauran abubuwan da ba za a rasa ba.
Har nawa ne kuɗin da ke hannunki?
2,200,000 ne.
Kina nufin duka kuɗin zaki kwashe?
Ai za a maida mata kuɗinta. Za a maida, ba wani abu. Eh.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum. Ka san na daɗe ban mallaki abin da nake kwaɗayin burin in gan shi a kusa da ni ba irin wannan lokacin. Ka ƙaraso kusa da ni mana.
Ya kamata in zayyano miki kalaman soyayya. Ya dace in furta miki kalamai masu daɗi waɗanda baki taɓa jin su a rayuwarki ba.
Matsayin wannan dare na amarcinki. Amma sai dai.
Sai dai ne, ka ƙarasa mana.
Ba za ki same su ba.
Haba Kamal. Wannan fa ba daren zolaya ba ne.
Kin san me ake nufi da kalmar sakina dafi?
Sakina dafi yana nufin ka saki wani abu mai muhimmanci.
Na sake ki saki ɗaya. Na sake ki saki biyu. Kada ki ɗauka cewa ɗayan nan da ya rage wata ƙofa ce da za ki iya samu ko tunanin wata ran za mu iya wata rayuwa ni da ke. Kin yi kuskure. Ina so ki sani cewa wata rana ruwa za su dinga bulbulowa daga ƙarƙashin ƙasa.
Ka yi min cikakken bayani. Kamal, anya ba aljani ba ne ya zo a matsayin ka yi min barazana?
Kalli ƙafa ta ki. Kin ga kofato? Kin san me matsala ta da ke? Da ba kya iya gane gaskiya ko akasin haka. Sannan ina so ki sani cewa tatsuniyan aljanu da kika ji ake faɗi ƙarya ne, ba gaskiya ba. Kin san me? Wannan shi ake kira sakire shi kama gani, soyayya da kamala.
Ka tsaya, kar ka mun haka.
Na fara ganin Nusaiba ne.
Kaga wannan matsiya ce yarinyar ta zo ta wuce ko sallama ba ta wa mutane.
Wai kai me yasa kake da sa ido ne haka dan Allah? Dole ne in za ta wuce sai ta mana sallama?
Ko dai tana baka wani abu ne ban sani ba.
Ba maganan duba wani abu ba ne. Ba lallai ba ne, mace ce fa.
A kana kakkare ta ne.
Wai na ji kuna tattaunawa akan wani abu ne. Na ji kamar kuna cewa yarinyar ba ta da kirki, me yake faruwa ne?
Wallahi akan wata yarinya, yarinya Alhaji ne fa ta zo wucewa. Dan ba ta da mutunci ba ta gaisuwa, amma sun sa ido.
To mace ce ai, ina ganin wannan ba wani abu ba ne. Kuma ni ina ga da za a bar nan dan samu wata dama da na yi wani abu.
To ga wanda ya fi dacewa da ya baka labarin ta.
Ka san abin da ake kira da wulaƙanci da rashin mutunci?
A ranar aka sanar da ni dukkan tarihinta, ba ta ƙaunar talaka kuma.